الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan dare mai albarka, ranar Lahadi, kamar yadda muka saba a masallacin Juma'a mai lakabin a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, inda muke karanta wannan littafi Sirajus Salik ga wasu, wasu kuma Misbahus Salik, littafin da a Sheikh Muhammadu Bashar ya mai da shi waƙe bayan da zube ne. Allah ya saka masa da alkhairi, mawallafin zuben Allah ya biya shi da gidan aljanna, haka masu yi wa littafin sharhi. Alhamdulillah, muna wannan karatu ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Sheikh Ismail Idris ya kafa shekaru fiye da 40, wajen 42 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam aikinsa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Khalifan malam a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir da mataimakansa, malamai gudanarwa, agaji, mataimaka, sakatarori, kwamitoci, limamai, ladanai, alarammomi da dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi da dukiya da hikima da basira da matsayin da Allah ya baiwa kowa. Muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To alhamdulillah, har yanzu muna cikin shimfiɗa ta wannan littafi da malamin ya yi a kan abubuwa da yawa da suka shafi imani da Allah bayan kalmar shahada, suka shafi rukunan imanin da kuma alghaibiyat, abubuwan da za a yi imani da su ne yadda mutum ya yi imani da Allah, amma ba a ganin su kuma ba za ka iya taɓa su ba, sai dai imani, saboda nassosi da suka zo suke bayanin cewa waɗannan abubuwa dole ne a yi imani da su. Ina fata an gane, inda ya ce wa kullu ma ja'ana anin nabi min malakin aw anbiya aw kutubi aw yawmin al-akhir aw amri sama imanuna ghaiban bihi qad lazima wa minhu ashratu jami'i sa'a kashamsi wal mahdi wa kal jassasa وغلق باب التوبة عمن أثما والرفع للقرآن وعلم كما ينزل عيسى يقتل الدجال وفتح يأجوج وخسف والا نار تسوق الناس أرض الحشر وفتنة المحيا وضم القبر وبعذاب القبر والفتان والحشر والنشر وبالميزان والنفخ في الصور ونشر الصحف وبالصراط ثم هول الموقف والمؤمنون ينظرون الرب في الحشر والجنة دار العقبى ويشفع الأخيار من بعد النبي في مؤمن موحد معذب ورحمة الله تعالى عمتي كل امرئ إيمانه كالذرة والنار والجنة حقا خلقا داري جزاء للنعيم والشقاء. الحمد لله رب العالمين. To, kamar yadda muka karanto kuma muka tsaya, daga cikin rukunan imani dole mu yi imani da ƙiyamus sa'a. Qala wa mal iman? Qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina qadri khairihi wa sharrihi. Wannan rukunan imani kenan. As-sa'a tana da ashrat, al-kubra was-sughra. Wasu alamun tashin ƙiyamar da aka yi musu laƙabi da sughra da yawa sun zo, amma kubura da sun zo duniyar ta ƙare. Allah ya mana mai kyau. Shine ya ce kashamsi wal mahadi, kaman tulu'i shamsi min maghribiha. Sauri suke yi. Kaman fitowar rana daga mafaɗarta, alama duniya ta ƙare kenan. Wal mahadi, mahadi ma zai zo, mahadin gaskiyar zai zo, ba na 'yan shi'a ba da yake kogo wai ko me yake yi oho. Wakal jassasa, malamai sun yi tattaunawa akan jassasa, shin ita ce dabbatul ardi inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Shin jassasa ɗin nan ita ce dabbatul ardi wanda Allah zai fidda ita idan azaba ta tabbata akan kafirai, sai a fidda ita, duniya ta kare, su je su yi ta ɗanɗana masifarsu da bala'insu, ko kuwa wata aba ce wacce take baiwa Dajjal labarin abubuwa? Ƙaulani. Mun gane jama'a? Wa ghalqi babi taubati amman athima, kuma za a kulle ƙofar tuba ga wanda ya zunubi, kiyama ta tsaya kenan. Domin ƙofar tuba a buɗe take yanzu. Liyatuba musi'un nahari, za a buɗe ta da dare don wanda ya zunubi da rana zuwa dare ya tuba. Za a buɗe ta da rana don wanda ya zunubi da dare kar ya kwana bai tuba ba. Saboda haka duk wanda ya zunubi, Allah subhanahu wata'ala yana jinkirta masa don ya tuba. In ya tuba shikenan. Daga cikin ma falala da Allah yake yi ga masu zunubi in sun tuba, in ya ga dama sai ya mai da munanan ayyukansu koma kyawawa. Ina fata an gane. Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Munanan a canja su su koma kyawawa. Allah ya karɓi tubanmu. Warrafi'i lil Qur'ani wal ilmi kama yanzilu Isa. Za a ɗauke ilimi, za a ɗauke Ƙur'ani. Shin ɗauke Ƙur'ani a duba mushaf ɗin ne a ga fara sol ba rubutu? Rafi ilimin a duba littattafan shari'a a tarar ba rubutun shine ɗauke ilimi? Ko kuwa malaman su ta mutuwa a rasa makwafi? Wannan shine ƙaulin da ya fi rinjaye. Alƙaulin rajihu shine duk malamin da aka rasa Kafin a samu makwafinsa sai an sha wuya. Ina fata ana ganewa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, inna Allah la yarfa'u al-ilma intiza'an. Allah baya ɗauke ilimi da fisge ilimin daga masu shi. Kawai gari baka san komai ba da ka sani. Ba haka ba ne. Walakin yarfa'uhu bi mauti ahlihi. Masu ilimi ne su mutu. Duk da yawan da ake karuwa da shi a duniya. Kun san da a Najeriya an yi kidaya ta farko miliyan 55 ne mu. Aka yi miliyan 70 da wani abu. Aka sake 80 da wani abu. Aka sake miliyan 120. Aka sake miliyan 140. Aka sake, ba sake wata gungo? Daga miliyan 140 ake cewa yanzu mun fi miliyan 200. Ana hasashe. Kaga karuwa muke ko? To amma ilimin malaman masu suna na malinta da amsa sunanta. Allah sa ku kamance ni. Ba malam wani, sheku wani, sheku wani, sheku wani ba. Malaman da suke malamai malinta da ta amsa sunanta suna tafiya makwafi sai can da can da can da can. Ina fata an gane. Hatta yakhtalifa ar-rajulani fil faridati, har za a samu mutum biyu su yi rigima akan gado. Fala yajidani man yufassilu bainahuma, ba za su samu mai raba musu gardamar ba. To idan an rasa masu raba gardamar gado, to za a yi yaƙi. Mutum biyu kawai, ba mutane 10 ba, ba 20 ba, masu gadon mutum biyu kawai. Ka san kuwa mutum biyu idan duk maza ne ai daidai za a raba musu in 'ya'ya ne. Idan ɗaya wa ne ɗaya ƙani, kaga sai a raba musu daidai. Idan kuma ɗaya ɗa ne ɗaya ƙani, kaga ɗan ba zai, ɗan ne zai gado shi kaɗai banda ƙanin. Idan mace ce da namiji, kaga lizzakari mithl hadhil unthayni. Amma duk da sauƙin wannan sai an rasa mai rabawa. To idan har abu ya kai haka, to za a yi ta yaƙi saboda tsakanin ɗan adam da kuɗi. Shikenan, magana ta ƙare. Wadda duk aka kasa raba musu gado da kyau, ba mai yadda. To wannan shine bayanin cewa za a cire ilimi da ƙur'ani. Kama yanzilu Isa yaqtulu dajjala. Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sako da umarnin Allah, kuma ya kashe Dujjal, ya kashe alade, ya sanya wato ya watsar da al'amarin jizya. Duk kafirin da yake biyan jizya saboda a zauna da shi lafiya, a kiyaye masa haƙoƙinsa, to idan Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ya zo, to ba zai yadda da wannan ba. La yarda illa al-islama, ba zai yadda da komai ba sai musulunci. Amma a yanzu wanda duk ya ce zai zauna da musulmi lafiya, a kare masa dukiyarsa, ko kowane irin kafiri ne, sai a zauna da shi lafiya. Amma in Annabi Isa ya zo alaihi salatu wassalam, to kafirci ya ƙare. Zai karya cross, salib, gicciyen nan zai ɓaɓɓalla shi ya zubar. Jama'a mun gane? Kuma zai zo ya shari'a da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a kawo sabon manzo ba ne. Ina fata an gane. Na'am. Wa fatahi Ya'juj wa khasfin wala. Ya'juj wa Majuj masu barna cikin ƙasan nan yanzu suna can a tsare. An ce a wannan tsari da Zulƙarnaini ya yi, suna tsare.
To idan abin ya kusa sai a buɗe su, kowa ya fito. Yufsiduna fil ard wa hum min kulli hadabin yansilun, suna gangarowa daga kowane tudu. Ga suna, ina fata an gane. Saboda haka wa khasfin wala, da kuma wato girgizar ƙasa da nutsewa cikinta zai biyo bayan wannan. An ce ƙasa za ta girgiza a nutse, ƙarshen duniya ya zo. Wa khasabna bihi wa bidarihi al-arda. Qarun, irin wanda aka yi wa Qarun shine khasfu. Qaruna, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Usba ulil quwwa, ba kuma mu ba. Ulil quwwa, asba ulil quwwa. Shin nawa ne? 40 ne? To ko mutum biyar ne aka ce mabudin taskarka ta kuɗi sai sun wahala kafin su ɗauka, in sun ɗauka sai sun lotse. Ai ba ƙaramar dukiya ba ce. To aka ce la tafra inna Allah la yuhibbul farihin, karka alfahari, Allah baya so. Yace a inna ma utituhu ala ilmin indi, ai dan tsabar iya nema na ne na samu, kai ma ka je ka nema ka samu wani. Allah ya ritsar da shi kawai, aka da shi da gidan nasa azabar. Jama'a mun gane, narin tasuqun nasa ardal hashri, wuta ce za ta fito daga ina? Daga Yaman. Allahu akbar. Al-Yaman, daga Yaman wuta za ta fito. Tasuqun nasa, tana kore mutane ina? Ila ardil hashri, wurin haɗuwa a taro. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi, kowa ya tafi. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sa'ata la taqumu hatta tarawna qablaha ashara ayatin. Kafin kiyama ta tsaya sai kun ga ayoyi guda 10. Fa zakara ad-dukhan, hayaki zai turnike, wad-dajjal wad-dabba wa tulu'i shamsi min maghribiha wa nuzul Isa ibn Maryam wa Ya'juj wa Ma'juj wa thalathatu khusufin, khasfin bil mashriqi wa khasfin bil maghrib wa khasfin bi jazirati al-arab. Shikenan, khasfu ɗaya a mashriqu, ɗaya a maghribu, ɗaya a jazira. Wa akhiru ha narun takhruju min al-Yaman, ƙarshen wuta ce za ta fito daga Yaman, ta durdun nasa ila mahsharihim, za ta kore mutane zuwa wurin taruwa. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisin fi sahihihi, a cikin Sahihu Muslim. Wa fitnatul mahaya wa dhammil qabri. Fitnatul mahaya, fitnatul hayati, al mahaya al hayat. Fitina ga rayayye ba kaman kafirci, Allah kiyaye mu. Sannan fitina ga rayayye akwai ma yushghilul insana anil islami wa anil shari'a. Duk abin da zai shagaltar da mutum daga musulunci, daga shari'a, sunansa fitnatul mahaya. Fitnatul mamat, shiga wuta, Allah kiyaye mu. Wa dhammil qabri, da kuma takurar kabari. Me takurar kabari? Shine wanda duk aka sa a kabari, in ba mumini ba, sai kabarin ya takura shi kamar zare ne a cikinsa. Kamar me? Zare. Mana Kabarin zai takura shi, ya matse shi, ya zama kaman zare aka sa. Mumini kuma aka ce shi kuma kabari zai rungume shi ne kamar yadda uwa take rungume ɗanta da ya yi tafiya mai nisa ya dawo ya same ta. Rungumewa ta tausayi, rungumewa ta soyayya. Wa dammil qabri. Allah ya mana mai kyau. Wa bi azabil qabri wal fattani wal hashri wan nashri wa bil mizani. Yace wa bi azabil qabri, da azabar kabari. Dole mu imani da waɗannan abubuwa duka. Ana faɗa mana alghaibiyat allati yajibu alaina an nu'mina biha. Azabul qabri, azabar kabari gaskiya ce. Malaman tafsiri da yawan sun tabbatar da cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Su'alul qabri ne da azabul qabri. Wanda yake mutumin kirki an tambaye shi a kabari, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da amsa daidai, sai a buɗe masa ƙofar rahama har tashin kiyama. Wanda ya ce la'adari zai sha duka har a tada kiyama. Saboda haka menene abin da mutum zai yi ya iya ba da amsa shine bin musulunci da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani littafi za a karanta idza matal abdu ba. Wa idza matal abdu in an karanta an ka haddace shi kenan, da mala'ika ya zo mun yi tambaye ka kawai sai ka kama karanta masa. Ba wannan ba ne. Amma menene imani da Allah da bin musulunci da bin sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga idza matal abdu ma yanzu an daina sayarwa watakila tunda ilimi ya bayyana. Allah ya saka wa malaman suna da alkhairi, a Sheikh Ismail Idris, sauran malaman suna da malaman su da malaman malaman su, Allah ya saka musu da alkhairi. Wal fattan, da kuma fattan. Me fattan? Fitinar su'alun Nakir da Munkar. Wanda kai magana yanzu, me za ka ce akan aka tambayi bawa idza qubira almayyitu, in an sa mamaci a kabari, atahu malakani, sai mala'iku guda biyu su zo masa, aswadani, bakake. Ka san bakin abu ya fi ba da tsoro. Ana so a jahiliya, ana so yaro ya daina ƙwace ga dodo nan. To dodo wani abu ne farisal ko ba faɗa ban kaji dodo. Azraqani, wanda suke azraq, blue, shuɗi shine azraq. Qala yuqalu li ahadihima, sai a ce wa ɗayansu, wato ɗayansu zai ce sunansa Annakir, ɗaya sunansa Munkar. Sai a ce me za ka ce a kan wannan bawa da ya zo ya shirya da mutane, me za ka ce a kansa? Na kirki sai ya ce zan faɗi abin da ya faɗa wa kansa. Ya ce shi manzon Allah ne, kuma ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzancin da Allah ya aiko shi da shi. Haka ya faɗa, ni ma haka na faɗa. Na kirki zaka zai faɗa. Allah ya samu ne. Daga nan sai a buɗe masa, an ce yufsahu lahu fi kabrihi 70 zira'an fi 70. Sai a buɗe masa, a yalwata masa kabari, wato zira'i 70 by 70, zira'i 70 by 70. Mun gane abin da yake nufi da wannan? To kaga ba fil ba, zira'i, saɓi, saɓi da Hausa. Kun ga in an sa mutum a kabari, Kabari zai matse shi, mun yi maganan nan. Amma mumini Allah zai yalwata masa kabari. Kun san shi kabari mallakar mai shi ne, shi yasa ba a sai da makabarta, ba a gadon makabarta. Idan babanka ya sayi wani fili ya ce a birka binne mutane, idan ya mutu ba za ku raba gado har da wannan ba. Shi kabari na me shi ne, sai dai idan an yi shekarun da ya kamata a maimaita bisna mutane, to ya halatta a zo a maimaita. Amma ba za ka yi gida ba, ba za ka yi gona ba, sai irin abin da ake samu yanzu na larura, saboda ba a gane ba. Idan an yi makabarta in ta cika sai a ci gaba. Har yaushe? Kullum kuna barin wurin da ba za a yi komai da shi ba. Ai da ta cika in aka yi shekaru a zo a sake maimaitawa. Kun yi saving ɗin ƙasarku da kuke za ku gina kamfanoni, za ku gina wasu gidaje da sauransu, ba ku je kun binne mutum a ciki ba. Wannan shine abin da shari'a ta nema, musamman yanzu da ake ƙarancin muhalli. Saboda haka muke ba da shawara duk inda aka samu makabarta, musamman makabartar nan ta yamma da gari, ta kusa da General Hospital, shekarunta ya kai a sake maimaitawa, musamman ta farko-farkon nan. Amma ya cika an koma can gabas da hanya, hanyar Bajoga ya cika an dawo gabas yamma da hanya. To wataran kuma ina shikenan ba abin da za ku yi a wurin kuma a dawo a sake maimaitawa. To ga bakiya, bakiya kullum ana bisna mutane. Na? Gidajen kusa da gidajen meye ne damuwar makabarta? Bakiya a ina take? Saboda haka a lura da wannan. Fatan shine fitinar Nakiri da Minkar. Tambaye mutum ya kasa ba da amsa, a buɗe masa ƙofar azaba har tashin kiyama. Wan nashri, haka kuma tayarwa bayan an mutu. Dole mu yi imani da cewa afala ya'lamu idza bu'thira man fil qubur husila ma fi sudur. Wan nashr, da kuma watsa takaddu. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wa kowane mukallafi fayil. Iya ƙaramin yaro bai da fayil a gaban Allah na rubuta zunubi ko lada. Amma daga lokacin da ya zama mukallafi, shari'a ta hau kansa, to Allah zai buɗe masa fayil, mala'iku su ta rubutu na alkhairi na sharri. Da ya mutu sai a rufe fayil ɗin. Yawma nadwi sama'a ka ɗayi sijilli lil kutub ko lil kitab. Za a naɗe wannan littafin kamar yadda mala'ika yake naɗe sama, na za a nan da ita. Idan aka naɗe wannan littafin ba za a sake buɗe shi ba sai ranar za a miƙa masa kuma. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manthura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shikenan, tunda an nade, yanzu kuma an zo an bashi manshura a buɗe, iqra kitabaka. Kowa ko bai san alifin ba'un ba, ko bai san ABCD ba, bai iya komai ba, amma sai ya yi karatu a ranar. Don ba da baki za a yi karatun ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Za mu rufe bakin kif mai ƙarya a duniya. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu su yi mana magana, wa tashhadu arjuluhum, kafofi su yi shaida, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna tsorura a duniya. Mugu mai mugun aiki idan ya ga Kafa ta yi shaida da yawa, ka je kaza, ka faɗi kaza, ka aikata kaza, ka ci kaza, ka bar kaza, ka yi kaza. Wa qalu lujuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Idan ya ga mugun aikinsa yayi yawa sai ce qalu lijuludihim, sai su faɗawa fatun jikinsu, lima shahidtum alaina, dan mai kuka yi mana muguwar shaida? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Allah da yasa komai yake magana shi ya samu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shi ya halicce ku mayawar farko, da babu ku. Magana ta kare. To idan mutum ya zo karatun zai iya ƙetare wani wuri ya ce banda nan, dan nan mugun aiki ne. Wallahi sai ya karanta duka. Allah ya sa mu karanta mai kyau, mu ga abu mai kyau, sakamako mai kyau gidan aljanna. Wani ɗan ya gani zai ce wannan littafi ya cika tonon asiri, me ya same shi wannan ƙarami da babba duk ya bayyana. Wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah ya mana mai kyau. Wa bil mizani, haka mizan, au shari'a tana siffanta mana mizani, huwa zu kiffataini, huwa zu kiffataini, yana da tafuka guda biyu haka. Za a sanya kyakkyawan aiki a hannun dama, a ɓangaren dama na sikelin, mummunan aiki a hannun hagu. Idan aka samu rinjayen ɗaya daga ciki, to za a kai shi wannan gida na rinjayen. Allah kiyaye mu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah kiyaye mu. Hawiya mai tattarowa, tattaro shi kamar yadda uwa take tattaro ɗanta. Allah kiyaye mu. Saboda haka mizani amfanin Allah subhanahu wata'ala ya yi aiki mai kyau don mutanen kirki su aikata, ga munana don su nisanta, kuma an ba su ikon zaɓi, wa aqdarahum alal ikhtiyari wa hadainahum najadain. Tudu biyu muka shirya da mutane, kowa ya zaɓa. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kowa ya zaɓi wanda yake so yayi. Wa rahmatullahi ta'ala ammati kullu imri'in imanuhu kadharrati. Wa rahmatullahi ta'ala ammat kullu shay, kullu imri'in. Rahamar Allah ta gama kowa da kowa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, inji Allah. Rahamata ta yalwaci komai. Imanuhu kadharrati, in dai imaninsa akwai ƙwayar zarra a imani, to Allah in ya ga dama zai iya yafewa. Na'am. To iska ta juya min, Allah ya saka muku da alheri. Har uku. A to iska ta yi a lallai fa. Bil mizani ko wan nafkhi fi suri wa nashri suhufi wa fi sirati thumma hawli al mawqifi. Wan nafkhi fi suri, dole mu imani da cewa za a yi hura a cikin ƙaho, kowa ya mutu. An gane ko? In aka yi hura a cikin ƙaho kowa zai mutu, sannan a sake yin wata kowa ya tashi. Allahu akbar. Allah ya mana mai kyau. Wa nashri suhufi, za a watsa takaddu kawai da muka yi bayani, kowa yalqahu manshura, kowa ya karanta, komai jahilcin jahili sai ya yi karatu. Wa bis siradi thumma hawlil mawqifi, za a kawo siradi ahaddu min as-sayfi wa adaqqu min ash-sha'r. Kaifin siradi wane takwabi, Siririnta siraɗi wane gashi, waye zai ga hakan kafiri? Malamai suka yi bayani suka ce yadda kake a duniya an takura ka, in za ka kauce hanya ce haram, in za ka kauce hanya tana ce haram. Ba ka takura a duniya ba? A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. To kana ji kamar a kurkuku kake, saboda me? Saboda ba a barka ka miƙe kafa duka, ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren mu'amala, ta ɓangaren abinci, kar abin sha, ga iyayen da aka ƙayyade maka, ba za ka miƙe kafa ka yi abin da ka ga dama ba ko? To ka takura kanka a duniya, sijinul mu'min. To in ka je lahira siraɗi, yadda ka takura kanka a duniya, in ka je lahira sai a buɗe maka siraɗi musayan abin da ka yi a duniya. Mugu da ya miƙe kafa ko ina, idan ya je lahira shine zai ga siraɗi a haddu min saifi wa adaqqu min ash-sha'r. Wannan shine bayanin malaman sunna. Saboda haka kowa ya yi iya ƙoƙari ya ga bai miƙe kafa yadda ya ga dama ba, in ta ɓangaren abinci, abin sha, maganganu, ka san me kake faɗa akan wane ko akan su wane, ka san aƙidarka ingantacciya, ibadarka mai kyau ka yi don Allah da zuciya mai kyau ta dace da sunna. Mun gane jama'a? Thumma haulal mawqifi, sannan tsoro na wannan matsaya. In an tsaya jama'a, gumi, wani gumi rana ta yiwo ƙasa kamar mil 1, hatta ta kuna bi kadri milin faqat. Yanzu jama'a rana tana kilomita nawa? A eto ai Allah, amma malamai akwai karatu na zamani da Allah ya kawo.
Mil miliyan 93.
Mil miliyan 93.
Mil ba kilo ba.
To idan mil miliyan 93 ne rana take yanzu, amma idan ka je inda rana take zafi sosai, yadda ka san kanka yana tafarfasa. Muna mun yi sa'ar ƙasa, Allah ya zaɓa mana ƙasa mai kyau, komai da komai, ba tsananin zafi ba tsananin sanyi. Wallahi idan ka je wani wuri in ba sa kai ba za ka iya azumi ba.
Malam, da muka je Kuwait ƙarfe 12 na dare, Celsius a 49.
To kaga 49 digiri 49, to 49 ya kusan
Ba nan baya kaiwa komai rana.
ruwa ya tafasa kenan. Don ruwa in ya kai 100% ne zai tafasa. To idan ruwa ya kai digirin da duk abin da yake ruwa-ruwa a jikinka haka zai zama, da yawunka da hawayenka da majinarka haka za ta zama zafi. To Allah ya taimake mu. Haulul mawqifi. To haka za a sako da rana mil 1, gumi sai ya aljama ba'dahum iljaman, wasu gumi ya yi musu linzami daga ƙasa, gumi ya zo ya shanye su har baki, ya yi musu linzami, in ji manzon Allah. Saura wasu iya kunkumi, wasu iya gwiwa, wasu iya wurin alwala, gwargwadon aikin mutum, gwargwadon inda gumi ya kai masa. Yau mai ja'alul wulidana shi ba, ranar da take sa yara su yi furfura. Kaga a nan zaka fahimci wani abu ko? In kaga furfura ta mamaye mutum da wuri, to yana shan wuya. Ko ku gane ba? Yawwa, wuya iri-iri, ko ta aiki ko ta tunani, duk wahala sunanta. Akwai wani da ya samu babban mukami ba shi da furfura ko ɗaya. Kafin shekara 8 baƙin gashi ɗaya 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 gemunsa.
Kaga wannan mukami ne mai kyau, ana ta murna ko? To amma me yasa tunani can ya balle, can zai gutsure, can ya felle a guje, can ya yi kaza, akwai damuwa. Shugaban malamai na ƙasa, Allah ya taimake shi, tun Sheikh Ismail Idris yana da rai, da yawa suna ce lokacin yin furfurarsa bai yi ba ya yi. Na ce ai yayi kenan, lokacin yayi kenan ai, inda Allah ya ɗora masa wannan nauyin. To mu ma'anan haka ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Yawwa. Wal mu'minuna yanzuruna ar-rabba fil hashri wal jannati daril uqba. Wal mu'minuna yanzuruna ar-rabba, mun yi wannan makon da ya gabata, mu'mini za su ga Ubangiji. Har ma wani ya tambaya ya ce to shi me ra'ayin Shi'a? Mun faɗi Mu'tazilawa da Murji'a, ya ce to Shi'a fa? Na ce Shi'a zan ba shi amsa yau. To ita Shi'a isu a ganinsu a duniya da lahira ba za ga Allah ba, su mawkifinsu kenan, Allah ba za a gan shi ba. Sun kawo hujjarsu cewa la tudrikuhul absara wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ahli suna suka ce a duniya kenan. Mu suka kawo maganan kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qala lan tarani, suka ce duniya da lahira. Wannan Shi'a kenan, kaga sun haɗu da waɗancan ko? To Allah kiyaye mu. Wa karamaka. Ana ce maka fassarawa suke da tawili. Na ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha muntazira, ba nadira ba, muntazira. Suna jira wasu fuskoki a wannan rana, suna cikin ni'ima, suna jiran abin da Allah zai yi da su, ba nazira mai masu ganin Allah ba. Ina fata ka gane an faɗi wannan. Amin. Fil hashri wal jannati, a ina za a ga Allah? A wurin taro da aljanna. In albaka ƙololuwar Allah subhanahu wata'ala, in kana cikin waɗanda suka cancanci ganinsa, sai a nuna muku zatin Allah. Wal jannat daril uqba, da kuma aljanna gidan ƙarshe. Wa yashfa'u al akhyaru min ba'di an-nabi fi mu'minin muwahhidin mu'azzabi. Wa yashfa'u al akhyaru, zababbu za su yi ceto. Allah sa muna ciki. Amma ceton Allah ne zai baka daman ceton kuma ya faɗa maka wanda zaka ceta, dan ba za ka ceci kafiri ba. A akhyaru zababbu min ba'din nabi, bayan annabi ma zai yi ceto, to akhyaru ma za su yi. Fi muminin, wa za su ceta? Mumini muwahhidin, me wanda ya mutu bai yi shirka ba, sabo yayi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma muminin muwahhidin mu'azzabi, wanda abin yi wa azaba ne, da ba a cece shi ba da ya sha wuya. Amma da ya yi sa'a sai Allah ya cece shi ta hanyar umarni da ya baiwa bayinsa. Annabawa ne, auliya'ullahi ne, da kuma sauran muminai za su yi ceto. An gane jama'a? Wa rahmatullahi ta'ala ammati kullum ri'in imanuhu kadharrati. Rahmatullahi ta'ala ammat kullum ri'in, rahamar Allah ta game kowane mutum. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta game komai. Wa alamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Shadidul iqabi ne kuma ghafurur rahim ne. In kai sa'a sai a ɗauki wancan janibin sai a yi maka amfani da shi. Yawwa, wani wannan a tafsiri. Imanuhu ka zarrati, in dai imaninsa akwai kaman ƙwayar zarra, don Allah ya ga dama rahamarsa sai ta lulluɓe sai ya yafe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika. Duna zalika nan ko ne in ba kafirci ba, in ya ga dama.
Liman yasha, amma fa ga wanda ya so. Inda ake yinta waye ya so din, kana ciki? Kar ka miƙe kafa ka ce tun kai tunda baka shirka ai kai baka da matsala, duk sabo kai ta yi. Sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ka karasa a ce liman yasha. To kai wanne ne? Kana cikin waɗanda Allah ya so ya musu rahaman ne ko baka ciki baka sani ba. Saboda haka ka kiyaye dokokinsa. Imanuhu ka zarrace. Wan naru wal jannatu haqqan khuliqa, da wuta da aljanna tabbas halittarsu aka yi a matsayin darai jaza'in, darai jaza'in, gidajen sakamako ne biyu, linna'imi wa shaqa, sakamako na ni'ima ko sakamako na tsiyan lahira. Shaqiyu wanda yake matsiyacin lahira, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗebe albarka gare shi tun a duniya, to in ya je wuta ce makoma. Allah kiyaye mu. Mun gane jama'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Lokacin yayi? An bai yi ba sai mu a sauran kwata. To ya ce wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu, salla alaihi Allahu ni'mas sayyidu. Wa afdalul khalqi, mafificin halitta gaba ɗaya, Ahmadu, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salla alaihi Allahu, Allah ya masa daɗin tsira, ni'mas sayyidu, madalla da wannan shugaba. Mun karanta jiya ko makon jiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne sayyadu, ana sayyidu waladi Adam bila fakhr, ni ne shugaban ɗan adam gaba ɗaya ba alfahari ba. To ko ka ce sayyidina ko kar ka faɗa, shi ya faɗa wa kansa ko bai faɗa ba? Ya faɗa wa kansa. To ya ce wa badahu al-khalilu fal mukallimi fanuhun farruhu ulul azmi humu. Badahu al-khalil, duk duniyan nan ba wanda ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamba 1 a duniya halittar Allah kakaf, ta da da ta yanzu, ta farko da ta ƙarshe. Thumma wa badahu al-khalilu, bayan sa Khalilullah Ibrahim alayhi salatu wassalam shine number 2. Fal mukallimu, sai wanda Allah yayi wa magana da shi kai tsaye ba Jibril a tsakani. Wa kallama Allah Musa taklima. Wa takhadha Allah Ibrahima khalila. Khalil daga annabi Muhammad sai Khalil sai mukallimu. Fanuhun farruhu ulul azmi umu. Fanuhun sannan sai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Farruhu sai ruhullahi Isa ruhullah. Ulul azmi humu su ne ulul azmi. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum. Karka yi gaggawar musu azabar addu'ar azaba, kai haƙuri irin yadda annabi Nuhu yayi haƙuri, Annabi Ibrahim yayi haƙuri, Annabi Musa yayi haƙuri, annabi Isa yayi haƙuri, kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai haƙuri irin nasu, kar ka yi gaggawar yi musu addu'ar azaba. Mun gane jama'a? To waɗannan farrusul humul anbiya thumma al malak al khasu fas-siddiq thumma dhun nasab dun suk. Yace farrusulu daga waɗannan, kuna ji? Daga waɗannan guda biyar, thumma rusulu, sannan gaba ɗaya farrusulu manzanni a dunkulansu.
Daga mutum biyar ɗin nan sai manzanni, su ne namba ta shida, sauran manzanni duka. Thumma anbiya'u, sannan kuma annabawan da ba a aiko su gun jama'a su yi musu wa'azi ba, su ne anbiya'u. So rusulu an aiko su kuma an umarce su da su yi aikin. Thumma malak, sannan mala'iku kuma ba zo gun cewa a cikin mala'iku wa ya fi wani ba, su ne lamba ta bakwai, mala'iku. Alkhas, keɓantattun nan, sanannun nan, masu aiki na musamman ɗin nan. Kuna ji jama'a? Fa siddiqu, daga nan sai siddiqu. Waye siddiqu? Shine lamba ta nawa a halitta duka duniya? Ta takwas. To yanzu ɗan shi'a in ba ɓata ba, ba za ka zaɓi ma, ko da yake a sahabbai akwai baya-baya ne, to amma dai na kan gaba-gaba can ka faro zagi daga kansa. Ka san in ka faro zagi daga sarkin gari, to ba wanda za ka rage, duk sun shiga. Fasiddiqu thumma dhunnusuk Umar shine can aka yi maka badalinsa, dhunnusuk Umar, sannan ma'abucin ibada Umar radiyallahu anhu. Fa Uthmanu yalihim haidara, yalihim haidara. Fa Uthman, sannan Uthman dan Affan, yalihim haidara, haidara ya bi su. Waye Haidar? Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wa rattibi sittata baqi al-ashara, ya ce ka jeranta guda shida ka hada da huɗu sun zama maka 10. Al-asharatu al-mubashshirina bil janna. Kar ku ce al-mubashshirina jama'a, al-asharatu al-mubashshirina bil janna, so shidan da aka yi wa albishir da aljanna. Ismul maf'ul ne mubashshirina, amma an kace mubashshirina su ne suka yi albishir din kenan, bayan kuma ba haka ba ne. Allah sa mun gane. To in akwai tambayoyi sai mu tsaya a nan. Sai ga sunan dai za a kirgo mutanen kowa da darajarsa da Allah ya bashi, kuma muna fata Allah ya ba mu ikon baiwa kowa matsayin da Allah ya bashi. Yawo Allah ya raba mu da zagin manya, ko da na zamaninmu ne, bare zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ya shaide su da cewa Allah ya yarda da su. Wanda Allah ya yarda da shi, kace kai baka yarda da shi ba, to babu shakka ka ɓata, sai dai a roƙi Allah, Allah ya dawo da mutum kan hanya. Na'am, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karamakallahu, kamar yadda kai bayani game da makabarta, ba a sai da ita, ba a gado, kuma ga matsayinta.
Na'am.
To a nan ƙasar Najeriya sai na ga akwai wuraren da ake yin haya idan mutum ya mutu babu wurin za a rufe shi. Sai a biya kuɗi kamar a Legas. Sai a haƙa kabarin, sai an biya kuɗin kabarin iya wurin da aka siya. Kuma bayan kwanaki za su tone su jefa shi ruwa kuma a kuma sa wani.
Oh, subhanallah. To da yake ƙasa ce da Allah ya haɗa mu larurar zama da waɗanda ba musulmi ba, idan dai har mutum ya mutu musulmi ne, yana da yadda zai yi a kai shi a binne shi inda za a yi masa janaza irin ta musulunci, wannan shi ya fi. In kuwa larura ta sa mutum bayan da zai yi, to wannan kuma an shiga babin larura. Shi wanda ya mutu aka jefa shi a ruwa, ba shi da laifin komai. Musulmi ne su sallace shi kamar yadda aka ce a yi masa likafani. In ta ɗauro ma ana iya jefa mutum a ruwa ɗin. An ce in an shiga jirgin ruwa a fikihun musulunci, in an shiga jirgin ruwa watakila zai yi wata guda akan hanya kafin ya je inda zai tsaya, sai wani mutum ya mutu a ciki, To ba dama ku bar shi ya dame ku da wari, kuma duk inda kuke ruwa ne, wata guda za ku yi a ciki, sai a yi masa komai da komai irin yadda musulunci ya ce a yi, inda kwai da za a yi ɗin, a yi masa wanka da likafani da sallah, sai a samu duwatsu ko wasu abubuwa masu nauyi sai a ɗaura a jikinsa, sai a jefa shi a ruwa, sai ya tafi ƙasa, shine kabarinsa kenan. Kuma wannan ba zai hana Allah ya tada mutum ba. Kaga zaka ce ba shi da kabari ai ko? Ko kuma mu ce wanda wuta ta cinye kurmus da wanda naman daji ya cinye, duk waɗannan abin da aka yi na maganan tashi daga kabari, duk Allah zai tashe su daidai da kowa. Lam yuqbar. An masa kabari ko ba a masa ba duk ɗaya. Na'am. Na ba da amsa? To malam sunna.
Tambaya na shi ne, an karantar da mu cewa Annabi Adam shi ne farkon halitta. Annabi Adam an ce shi ne farkon halitta a 'yan Adam.
Eh.
To wasu suna cewa wai Annabi an halicce shi tun kafin Annabi Adam da
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, a'a, abin da ake faɗa wanda yake daidai ne na gaskiya shine dukkanmu nan duk muna tsatson Annabi Adam. Lokacin da Allah ya tambaye alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu me an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an haza ghafilin. Duk muna tsatson Annabi Adam
Malam, har manzon Allah sallallahu alaihi
duka, ba gane ko? Aka zo aka yi ta haihuwanmu, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan. Shi yasa lokacin Annabi Ibrahim ma da ya gina Ka'aba, duk wanda ya ce labbaika Allahumma labbaika tun yana tsatsonsa to zai je haji. Sau nawa ka faɗa za ka je haji? Sau kaza. In ka ce labbaika Allahumma labbaika sau ɗaya, sau ɗaya za ka je haji. In ka ce labbaika Allahumma labbaika sau 10, sau 10 za ka je. To in baka faɗa ba kuma haka za ka tafi baka je haji ba. To wa ya sani sau nawa ka faɗa? Allah shi ya sani. Na'am, saboda haka wannan magana ka ajiye wa sufaye.
Ina na abincin da za
Na'am. Ban ji ba. To ya danganta da irin abin da ka karanta a Muktasar, ka je ka duba Mukhtasar Khalil. A gane? Wata rana a nan garin an yi rigima akan makabartar yamma da gari, aka je za a yi yaƙi, da wani ya ce kabarin ubansa ne, ba bai ga uban da zai gida a kai ba. Kuma wasu daga cikin jagororin al'amari suna ga gara a rabe filaye a wurin. Aka zo wasu suna ƙoƙarin mallaka, wasu suna ƙoƙarin hanawa. Sai mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar, Allah ji kansa da rahama, sai ya yi kwamiti na akwai wasu malamai da ya zaɓa mutum 18 a masarautar Gombe. Ya ce dama can ya zaɓe suna da redi, za su riƙa duba abubuwa da suka shafi musulunci. Allah ya sa ina ciki. Ya ce a zo a duba al'amarin makabartan nan, menene musulunci ya ce. Allah aka ce kowa an ba shi kwana 2. To aka zo aka zauna aka tattauna, kuma aka yi fidda matsaya ɗaya, babu saɓani ko kaɗan. Saboda haka rahoton yana nan na an ce kar a yi gini a wurin, kar a baiwa kowa fegi. Shi ya sa ma yanzu an kewaye ta gaba ɗaya, ta gabas da ta yamman duka. Kuma abin sha'awa zan ce ko abin damuwa, duk 'yan kwamitin sun rasu, sai ni da Sheikh Taliyawa da Baba Liman Gidan Kaji. Duk sun tafi ba. To muna nan dai muka insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu cika da imani. Kaga irin sarkin alhazai, alkali Baffa, alkali walin Gombe, liman na Gombe, Malam Magaji Baffa Ibrahima. Duk dai an tafi kawai. Dai an tafi. Allah samu cika da imani. Akwai mai tambaya na ƙarshe? Ta ƙarshe. Lokaci ya wuce. To, alaikum salam.
Wannan an ce za a maimaita binne mutane a makabarta.
Eh.
Shekara nawa ya kama shekara?
Oh. Akan ta na tsaya.